An gane? Yanzu shi yasa kullum muke gaya wa su irin waɗannan Wahabiyawa da 'yan Izala da ahalin Najadu. Ya kamata su dinga duban musuluncinsu. Su dinga duban me tsakaninsu da manzon Allah. Me yasa babu wata damuwa a wurinsu, babu wani abin kyara, abin faɗa, sai abin da ya shafi abin da za a yi wa manzon Allah na ban girma da jinjina da damuwa da shi da ambatansa? Sai a nan ake samun matsala. Kuma ka ce kai aikinka hadisi in ya inganta ko aya ta tabbata shine aikinka, amma kuma sai mu ga kuma saɓanin hakan a cikin al'amuranka da yawa. Kai ko ba wahabe ko ba izale ko ba najade ko wane ne, irin wa'annan kamar masu ƙin maulidin nan. Wani lokaci ya dace, ya wajaba, ya cancanta mu zo na mu ta ambatan annabi, mu ta ambatan annabi, muna masa kirari, muna masa yabo, muna faɗa sirarsa da mu'jizarsa, muna kuma faɗa soyayyen mu da shi. Wannan kake nema wa nassi? Sha'anin manzo Allah wannan shi kake nema wa nassi? To ka saba wa hanyar sahabbai.
Na'am.
Ka saba wa hanyar sahabbai. Ai a cikin lamarin soyayyar manzon Allah, sahabbai ba sa jiran nassi, ba sa jiran nassi. Yawa, fi'ilan watarkan ba sa jiran nassi. In dai a cikin kishinsu da annabi ne da soyayyarsu da manzon Allah, ya gaya musu da umarninsa ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, ku yi haji. Amma ya taɓa gaya musu cewa idan na yi alwala ku dinga rububin ruwan alwalatawa? Ya taɓa gaya musu wannan? Kai sarkin nasi sai ka ce ka gani abin da ba a ce ku yi ba shi kuke yi. To ai hukuncin imani ne, hukunci ne na soyayya. An gane? Ya taɓa gaya musu cewar idan na yi kaki ku dinga rububin kakin, kuna shafe jikinku da shi, kuna kaza kaza da sauransu. Ya taɓa gaya musu wannan? To saboda a janibin wato soyayyar manzon Allah ba a jiran nassi.
Na'am.
Ya taɓa cewa ku yi mun waƙa? Amma suke wa manzon Allah waƙoƙi, suke masa kirari, suke zambo ga maƙiyansa, suke zambo ga magautansa, suke abubuwa irin wannan. Duk wannan ba su da nassi kwata-kwata. Wani zubin saɓa wa ma nassin suke a cikin soyayyarsu da manzon Allah. Allah ya yabe su da cewa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita ƴan uwansu a cikin abin da suke buƙata. Yana son abin, yana buƙatar abin, yana cikin mutukar buƙatarsa, amma sai ya baiwa ɗan uwansa, banda abin da ya shafi janibin annabi. Yanzu da manzo Allah zai sa ruwa a bakinsa ya kurkure, komai soyayyarka da ɗan uwanka ba za ka iya bashi wannan ruwan ba. Sahabbai haka suke. Kadu ya qatatiluna ala wudu'ihi. Kaga nan sun saba wa manasin gaba ɗaya. Kai kake jiran nasi a cikin son annabi? Har wani ya ce wai a duba Ƙur'ani ta irin su shugabannin Wahabiyawan, ya ce a duba tun daga farkon Ƙur'ani har ƙarshe ba inda aka ce a so manzan Allah. Ba ka da imani ne. Eh, ba imani ne. Shi yasa ai imani na shiga tare suke shiga da soyayyar manzan Allah. Ko in dai sai an ce maka kaso, to gwanda ma kai tafiyar ka kawai, ba a buƙata. Yawwa, saboda haka wannan abu duk hukunci ne na soyayya da ƙauna da ban girma da jinjina. Amma kai aikinka a ce manzon Allah kaza, ka ce kai kuma kaza. A ce maka iyayen manzon Allah, mahaifan manzon Allah, walidainil karimaini, tsarkakan Allah ne, bayin Allah ne, suna aljanna, ka ce wai kaga karatu, kaga hadisi. To kowane karatu ne, ba ruwayar ahadu ba ce, ruwaya ce ta ɗaiɗaiku. A cikin ruwaya da take tana da ma tana da a gurgunce take, tana da gurguntaka a gurin, domin shi musulmin da ya ruwaita ba wannan ba kawai, akwai hadisin da yake maudu'i ne ma, in ji Ibn Hazm a cikin Musulmi. Ka je kuma ka duba gani manaqibu na sahaba, manaqib manqabar Abu Sufyan bin Harbin, wannan hadisin gabaki ɗaya sun ce maudu'i ne. Kuma kai ma idan ka duba, ko ba malami ba ne kai, sai kaga wadu'un a cikin sa, sai kaga bai yi ba. To ka kawo ruwaya ka daki ayar Qur'ani muhkama. Ubangiji ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasulan. Ba yanda za mu kama mutane da azaba sai mun aika musu da jakada tukunna, ya ce ku yi sun ƙi, ku bari sun ƙi bari, sun yi tawaye san. To ko ba su ci komai ba, walidan manzo Allah sa kasa cin albarka wannan ayar? Wa aka aika musu? To kuma ka ɗauko wata ruwaya ta ahadu mara tabbas.
Wadda ba ilimi ne kaɗai ba, ka daki ayar Qur'ani da ita muhukama tabbatacciya. To sai ka binciki zuciyarka, me ya haɗa ka da janibin manzo Allah kake neman walidansa sai ka gansa a gidan su Fir'auna da Hamana? Me ya kawo wannan abin? Ka ce wai hadisi kake ne, to kuma hadisin ka ce kuma tawassuli da manzon Allah shirka ne ko kuma bid'a ne, kuma manzon Allah shi ya koyar da tawassulin a hadisin da baka kokwantansa, kuma ya koya wa makaho, je ka kai alwala, kai raka'a bi, ka daga hannunka ka ce Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahmati. Babu wani mutum a duniya nan da yake ganin ƙura a cikin wannan ruwayar, babu shi. To in ruwayar kake bi, me yasa baka bi wannan ba? Shi kuma kace tawassuli da manzo Allah shi kuma ƙarya ne, shirka ne, bid'a ne, gashi kuma da umarnin annabi, itilmi da atafatawadda thumma salli raka'ataini. Ka je wurin alwala, kai alwala, kai sallah raka'a biyu, ka ce ka Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika, atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahmati. Me yasa kuma kace tawassuli da manzon Allah ƙarya ne? Me ya kawo kuma idan ba ƙiyayya ba, me ya kawo cewar me ya haɗa an ce duk wani masallaci ba wanda ya cancanci a yi masa kaya kaya a tafi a je a yi sallah a cikinsa sai guda uku? Ana zancen masallatai ne, duk malaman duniya haka suka ce. Kai me yasa wannan maganar masallacin ka ɗauke ta kai amfani da ita ka ce haramun ne mutum ya tafi daga garin su ya ziyarci annabi? Me yasa sai manzon Allah? Ko ba ku san wannan fatawar ba? To malamin su shi wannan fatawar kuma ta dace da zuciyarsu, suka ɗunguma suka bi. Yanzu nan ka tashi daga nan Kano ka tafi ka ce dan ziyarar manzon Allah ka tafi Madina, wallahi tallahi a gurin su haramun ne. Suna bari dai dan la haula wala quwwata bayan da za su yi, suna muku fassara cewa a ai masallaci kuka zo. To me ya kawo wannan? Me ya haɗa wancan hadisin da wannan? Ta ina ka samu wannan haramcin? Tun da aka yi farkon musulunci har zuwa kan wanda ya faɗe shi, waye taɓa faɗa ya ce zuwa ziyarar manzo Allah daga garin ku haramun ne? Waye taɓa faɗa? La annabi wala sahabi wala tabi'i. To me yasa sai manzon Allah? In muna yaban annabi kun ce waƙe-waƙe, ina ma da ma Ƙur'ani ake karantawa, amma wannan waƙe-waƙe da kuke, to me yasa haka? Bayan mun ga ana yi wa manzon Allah waƙa a cikin masallacinsa, ya kafa mimbari, ya kafa kujera, a zauna a dinga ranɗama masa yabo. Hassanu bin Sabitin da manyan ansarawa irin su Abdullahi bin Rawaha diwan ne da su a yaban manzon Allah. Manzon Allah da kansa yake so a yabe shi, har yana tunowa da mutane madahun da Abu Ɗalibi ya yi masa, ya ce ku karanto min shi. Ɗansa Sayyidina Ali ya karanta, an yi istisqa'i wa abyadu yustasqal gamamu bi wajhihi. Manzala aka karanta masa wannan baitin yayi murmushi. Mu muna yaban annabi ka ce da ka gansu sai waƙe waƙe, su ba su san ko ba sai da karatun. Me amfanin Qur'anin ka ba annabi? Sai da wani amfani kam da yawa makarancin wanda da Qur'anin nasu za a ɗaure shi. Me amfanin Qur'ani kuma ba manzon Allah? Abi rana ba. Bai rana ba. To ya kamata masu wannan ra'ayoyi su dinga dudduba, su ne dai masu kyaran maulidin manzon Allah nan da ake yi. Shi zamanin fa da muke shine maulidin da ake yi. Iyakarta kenan, a zauna a faɗi annabi, a rabar da abinci, a rabar da abin sha, a karatun alƙur'ani, a zikirin Allah, a faɗakar a cikin sanin girman manzon Allah. Amma to me illa a cikin wannan? Wanda ba zai yi ba ya je can ya ƙarata.
Na'am.
Duk sanda wannan wata ya zo, mu za mu yi ta maulidi har mu mutu. Kai kuma za ka yi ta inkarin maulidi har ka mutu. Multaka na alkiyama, inda za mu haɗu sai alkiyama, sai mu haɗu a can. Eh, in ya so ka gani za a ce maka a madalla, sannan ku da zuwa 'yan sunna da ba ku bi, sannan ku shigo ne, ku ne ana maulidi dama kuna ta kyarar su, yawwa to ku shigo, mummunan abu kun ta abin nan sai ku shigo, ku ne kan daidai. Ka gani ai haka Allah ya sa dai zalikum qaulukum bi afwahikum. Duk musulmin duniya Sunansu ba musulmi ba, sunansu yan biɗa. Su kuma iyakar zugarsu da su da malamansu na najadu da masu bin ra'ayinsu a duniya, wanda suka ɗiba daga cikin musulmi suka tafi da su, suka je suka kimsa musu wannan abin na rashin jin nauyin manzon Allah da rashin ƙaunar manzon Allah. Su kuma su ne musulmi, su ne ahalul sunna, su ne ahalul aqidati, su ne ahalul ni'imati, su ne ahalul wane ne. Duk wanda ba su ba, ko imma mushriki ne ko imma mubtadi'i ne. Da mushriki da mubtadi'i ƙarshen sa dai wuta aiko. Yawa, to za abin da suke jira kenan, mu gama maulidin nan a tara duk musulmin duniya kiyama, a ce ku kama hanya, ku kuka yi manzon Allah maulidi, to ku kama hanya ku. Ko kuma yawa yan sunna, sannan ku da zuwa, ku zo ku kuma ku shige, ku je ku karata. Mu kam za mu wannan lokacin ya zo ba mu da ko zancen sallah ba za mu yi ba. Manzan Allah za mu zance da dan ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi komai. Ba ruwanmu nan, annabin za mu ta faɗa. Ya mutu bi gaizin manya gizuhu, wanda zai mutu ya mutu. Ballantana ka zo Kano daga garinku haka kawai can ka zo, misali mu irin nan Kano, ka zo kaya kaya, saboda dai garinmu ga yanda yake ya zama noman silan. Ka zo ka baje mana kayan ƙiyayya ga janibin manzo Allah nan, ba za mu siya ba. Rasulun minal kanzil qadimi manalu.
Rasulun minal kanzil qadimi.